Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan mata da suke fama da ƙuraje a fuska. Ma'ana fuskan ki tana yawan ƙuraje ko kuma da datti da waye, kina so duk ki goge shi ya zama na babu shi. So insha Allah ga hanyar da zaki amfani da ita domin ki ga kin samu wannan sauƙin matsala din. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, in kina so ya zama da kin cire duk wani datti ko kuraje ne ko kuma wani tabo a fuskanki, ya zama da fuskanki ta yi fresh, ta yi haske sosai. So ga yanda zaki shine zaki nemi kofi da muka sani na wanda wasu da yawa su a shayi suka san ana sa kofi. To kofi ɗin nan zaki je ki nemo garin shi, zaki je ki nemo, na san ana samun shi na gwangwani mostly. To in kika je kika nemo na gwangwanin nan ko ƙaramin gwangwanin nan kika samu kika kawo shi, sannan sai ki nemi yogurt. Idan kika nemi yogurt, sai ki nemi zuma. Yanda zaki shine idan kika ɗebi ka wannan kofi ɗin kamar cokali 3, sai ki samu kofi ki zuba. In kika zuba kamar kofi a cokali 3, sai ki nemi wannan nonon ko kuma yogurt, sai ki ɗebi kamar cokali 3 shi ma, cokali 3, cokali 4, sai ki ɗebi kamar cokali 4 ki zuba. Idan kika ɗebi cokali 4 kika zuba, sai ki gauraya, ki gauraya, sai kin tabbatar ya gaurayi sosai, ya yi kauri sosai, sai ki ɗebi zuma kamar cokali 2 ko cokali 1, sai ki zuba a ciki shi ma, sai ki gauraya, ki gauraya, ki gauraya. Idan kika gauraya wannan sinadarin ya gauraya sosai, to wannan sinadarin shi zaki na ɗauka sai ki na shafa a fuskanki. Kina shafa, kina shafa a fuskanki, kina shafa ko ina a fuskanki. At least in kika yi kamar minti 15 kina shafa, sai ki bar shi ya ƙara kamar minti 10 a jiki. Idan ya ƙara kamar minti 10 a jiki, so sai ki wanke shi. Idan kika wanke shi, so insha Allah in dai kina yin wannan sinadarin ko da sau 2 a sati kika fara, in kika ga ya karɓe ki, sai kina yin sau 1 a sati. Sau 1 a sati za ki ga duk wannan dattin da ƙuraje da waye, za ki ga duk suna raguwa a fuskanki ba tare da kin samu wata matsala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.